Hadisi na 2531, kuma mun sha jin hadisin nan. Musamman ya taho gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallama, Annabi ba shi dama ya shigo, da ya shigo qa'ada baina yadayin Nabi, ya zauna ma a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a gaban Annabi, sannan ya mar tambaya. Wato yana son ya nuna damuwarsa ta kai makura, don haka yana son ya samu bayani. Ya Rasulallah, inna li mamlukin, ina da bayi, yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace yana da bayi, waɗannan bayin yukadzibuna ni, su yi min ƙarya, wa yakhununa ni, su ci amana ta, wa ya'suna ni, in na yi umarni su saba min, bai jin daɗin zama da su. Ni kuma raina ya ɓaci, ashtumuhum, in zage su, wa abribuhum, in dake su. Fa kaifa ana minhum, to ina tsakanina da su, me zai faru ne? Me zai faru tsakanina da su a lahira? Sai manzo Allah ya ce, eh to a lahira kam idan an tashi, yuhsabu ma khanuka, za a yi lissafin ha'incin da waɗannan bayi suka yi maka, wa asauka, saba maka da suka yi, kazzabuka, ƙaryata ka, sannan iqabuka iyahum, nan ma za a yi lissafin kuma horon da ka musu, zagin da kai sai a rubuta, dukan da kai sai a rubuta. Kaga za a gwada cutarsu da suka yi maka da irin horon da kai musu, sai an gwada. Haka Annabi ya ce mar, sai an gwada. Fa in kana iqabuka iyahum biqadri zunubihim, idan horon da kai musu ya zo daidai laifukansu, kana kafafan shi, kaga shikenan an rabu lafiya, an rabu lafiya. Sun zage ka sau 100, ka da ke su sau 100, kuma dukan ya dace da yawan laifin, magana ta kare. Ba ka da ladan riƙon bawa, ba ka da azaba. La laka wala alaika, in ji manzon Allah. La laka wala alaika, ba ka da ladan riƙon bayi, ba ka da azaba saboda ka kuskure wajen riƙon bayi. Wa in kana iqabuka iyakum iyahum duna zunubihim, amma idan da aka gwada laifin bayin naka da kuma horon da kai musu, sai aka samu horonka bai kai laifin su ba, laifin da suka yi maka yafi yawa akan horon, to kana fadlan laka kenan, kana da rara, za a dan rubuta maka lada a filin hisabi don ka samu riba. Wa in kana iqabuka iyahum, idan kuma horon da kai ma bayin fauqa zunubihim ya fi laifinsu, iktusalahum minka alfadla, to kar ka manta za a karɓi ragowar hakkin nan saboda horon da kai ya fi laifinsu, don haka za a karɓa musu hakki a ba su. To Aisha ta ce fatana harrajulu, mutumin nan ya je gefe a gidan Annabi, ya je gefe tana kallonsa, faja'ala ya biki, ya dinga kuka, wa ya tafi yana tafa hannuwa. Ce ashe abin da akwai magana a gaba, saboda shi ya ɗauka don kana da bawa zaka dake shi yadda ka ga dama, ka zage shi yadda ka ga dama. A'a, sai Allah ya hisabi. Lokacin da Annabi ya ga mutumin nan ya damu, shine sai ya ce mar, amma ta qara'u kitaballah, kai bawan Allah baka karanta alqur'ani ba ne? Yace na karanta suratul Anbiya aya ta 47, naba'ul mawazin alqist li yawmil qiyama, za mu sauke ma'auni na adalci a ranar tashin kiyama. Fala tuzlamu nafsun nafsun, kaga shi ma ya zo da nukura. Fala tuzlamu nafsun shay'an, babu wani rai wanda za a cuce shi wani abu. Ka auna da wannan hadisin, la yahkumu ahadun baina isnaini, saboda me? Saboda duk abin da ka idan za ka yi hukunci da ɓacin rai, to ƙarshen ta za ka yi zalunci, kuma abin da zai biyo baya kenan. Wato wannan yana nuna mana kar ka ɗauka don za ka yi hukunci tsakanin yaranka, tsakanin abokai, tsakanin mutane, wato ya shafi mutane gaba ɗaya. Duk mutumin da zai yi hukunci to ya tabbata baya cikin ɓacin rai, don kada ya yi hukunci da abin da ya saba ma gaskiya saboda ɓacin rai. Shine mutumin sai ya ce, to wallahi ya Rasulullah, na yi iya tunanina, sai daga hanyar da zan samu rara na lada a lahira shine in yanta bayin gaba ɗaya. Kuma gaskiya ne. Yace ma ajidu li wa li haula'i shay'an khayran min mufaraqatihim, ban ga abin da ya dace tsakanina da su ba sai face mu rabu, idan na yanta su to an gama.
Shine sai manzo ya ce wa annabi, ushidukum annahum ahrarun kulluhum, ina kafa shaida ya rasulullah, waɗannan bayin nawa gaba ɗaya na ‘yanta su. To dama ka'idar ita ce idan ka ‘yanta bawa sai Allah ya ‘yanta ka daga wuta. To kaga ya ci riban zama da bayin, duk da cewar ya hore su fiye da laifin da suka yi mishi. Idan muka dawo ga wannan hadisin, ya nuna mana cewa hukunci a cikin ɓacin rai gaba ɗaya annabi ya hana. Allah ka samu iya kiyayewa. Wannan ƙarara manzon Allah ya faɗa. Kuma in ka dubi hadisin mu ci gaba, ya ce muttafaqun alai,